Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da Allah wadai kan halin da aka kai wa Firaministan Slovakia. Ministan tsaron Isra'ila kuwa ya ƙi amincewa da shirin gudanar da mulkin Gaza bayan Isra'ila ta kammala yakinta da Hamas. Gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan kwadago ta yin mafi kankanta albashi na naira 48,000. To amma kuma ƙungiyoyin TUC da NLC sun ce ba za ta saɓu ba.
Mutumin da yake neman naira 615,000, ƙaramin ma'aikaci a Najeriya, a kan irin wannan hukuma da aka sa 'yan Najeriya, a ce yau an ce za a baka 48,000 a kawai 'yan Najeriya, wannan ai babu tunani a ciki ko babu hankali.
Masana kuwa sun fara tsokaci ne kan sabon rahoton samun karuwar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya.
Kasan mu ta Najeriya a ɗan tsakankanin nan mun samu ababe kamar guda biyu, uku ko huɗu da suka faru. Farko dai, darajar naira ta faɗi ƙasa warwas.
To akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Gwamnatin Slovakia ta ce Firaministan ƙasar Robert Fico na cikin mawuyacin hali bayan wani yunkurin kashe shi da aka yi, kuma ana ci gaba da yi masa tiyata a halin yanzu. Ministoci sun shaida wa manema labarai cewa wani ɗan bindiga ya harbi Mr. Fico sau biyar a lokacin da yake barin wani taron gwamnati a garin Handlova. 'Yan sanda sun tsare wani wanda ake zargi, wanda kafofin yaɗa labaran Slovakia suka ce mutum ne mai shekara 71 da haihuwa. Firaminista Fico dai yana da alaƙa ta kud da kud da shugaba Putin na Rasha. Shugabannin duniya na cigaba da Allah wadai da harin da aka kai kan Firaministan Slovakia. Shugaba Biden ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan abin tashin hankali, inda shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi bayanin cewa wannan hari ne kan demokuraɗiyya. Shi kuma shugaban ƙasar Ukraine wato Volodymyr Zelensky ya ce bai kamata irin waɗannan hare-hare su zama ruwan dare ba. Shugaba Putin na Rasha ya bayyana Mr. Fico a matsayin mutum ne mai jajircewa kuma mai kaifin tunani.
We're just not used to this kind of event happening in this part
Wakilin BBC ya ce ba a saba ganin irin wannan lamarin a wannan ɓangaren duniyan ba. An san cewa dai aka yi hana tsaniya a tarukan siyasa, haka ma a wuraren zanga-zanga, amma da wuya a ga irin wannan tashin hankalin. A wani lamari na rarrabuwar kawuna da ba kasafai ake samu ba a majalisar ministocin yaƙin Isra'ila, ministan tsaron ƙasar ya soki rashin amincewa da shirin gudanarwa a Gaza bayan Isra'ila ta kammala yakinta da Hamas. Yoav Gallant ya ce a ci gaba da kwangaba baya a kan lamarin na iya haifar da barazana ga tsaron Isra'ila. Ya dage kan cewa dole ne hukumomin Falasɗina wanda suke samun goyon bayan ƙasashen duniya ne ya kamata su shugabanci yankin. Kalaman na Mr. Gallant sun bi daidai da na babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce tattaunawa kan yadda za a gudanar da mulkin Gaza nan gaba magana ce kawai muddin Hamas ta ci gaba da kasancewa a yankin. To labaran nan yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gudanar da jana'izar mutane 35 da aka kashe a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a farkon wannan watan lokacin da aka kai harin bam a wani sansanin 'yan gudun hijira. An shirya gawawakin guda 35 a wani filin wasa da ke birnin Goma. Gwamnatin Kinshasa da Amurka sun zargi sojojin Rwanda da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da kai harin. Gwamnatin Rwanda dai ta daɗe tana musunta wannan zargin. Shugaba Biden da abokin hamayarsa na jam'iyyar Republican wato Donald Trump su amince da muhawararsu ta farko a wannan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar da za a watsa a talabijin. Gidan talabijin na CNN ne za ta ɗauki shirya nauyin shirya wannan muhawara a ranar 27 ga watan Yuni.
The actual party conventions aren't until July and August when both
Wakilin BBC ta ce a watannin Yuli da Agusta ne za a gudanar da babban taron jam'iyyun biyu lokacin da za a gabatar da mutanen biyu a matsayin 'yan takarar jam'iyyun nasu a hukumance. 'Yan takarar da sun amince da muhawararsu ta biyu a watan Satumba. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya. To madalla.
Bari mu faro rahotannin namu daga Slovakia, inda ƙasashen duniya ke ci gaba da Allah wadai kan harin da aka kai wa Firaministan Slovakia Robert wato Fico, inda shugaba Joe Biden na Amurka ya kira shi da mummunan tashin hankali. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi gargaɗin ana yi wa demokuraɗiyya kisan mummuke, yayin da shugaban Ukraine kuma Volodymyr Zelensky ya ce bai kamata a dinga wasarere da irin waɗannan hare-hare ba. A ɓangare guda kuma, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana Mr. Fico ɗin da jajirtaccen mutum. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Shi ma a nasa ɓangaren, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu da jin labarin da ke fitowa daga Slovakia. Farhan Haq shine mai magana da yawunsa.
The Secretary General strongly condemns the shocking attack.
Ya ce Sakatare Janar ya yi Allah wadde da harin da aka kai wa Firaministan Slovakia Robert Fico, kuma tunaninsa ya koma kan Firaministan da iyalansa a wannan mummunan yanayi.
This difficult moment.
Ita ma shugaban Slovakia Zuzana Čaputová ta yi Allah wadde da harin. Ta ce ta kaɗu, dukkaninmu mun kaɗu kan wannan mummunan hari kan Firaminista. Mummunan al'amari ne da ya faru wanda har yanzu ba mu san manufarsa ba. Hari kai tsaye kan Firaminista kuma hari ne ga dimokuraɗiyya. Duk wani nau'in rikici ba abin amincewa ba ne. Ta kuma ce 'yan sanda sun kama wanda ake zargi kuma za a tatsi bayanai daga wajensa. Ana dai kula da lafiyar Firaministan da aka ce yana cikin mawuyacin hali bayan harbinsa sau da dama. Kafofin yada labaran Slovakia sun ce an harbe shi a ciki da kafaɗa da kuma kafa. Mr. Fico dai an kai masa harin ne a lokacin da yake fitowa wani taro inda aka yi ta harbi daga cikin taron jama'a.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya, inda ƙungiyoyin ƙwadago da suka hada da NLC da TUC suka yi watsi da tayin naira 48,000 da gwamnatin ƙasar ta musu a matsayin mafi ƙarancin albashi. Jagororin ƙungiyoyin ƙwadagon dai sun fusata da wannan tayi da aka yi musu, har suka fice daga wani taro da wakilan gwamnatin tarayya yayin da ake tattauna batun mafi ƙarancin albashi ɗazu-ɗazun nan. Su dai ƙungiyoyin sun nemi a riƙa biyan naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
A haɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago dukkanmu mun yi fatali da wannan. Muna ganin rashin imani da rashin tausayi da kuma mataki wanda ita gwamnati ta ɗauka wanda babu kan gado kuma babu al'amari, babu wato a tunani a ciki, kuma ba a tsaya an ga abin da ya dace wa ɗan Najeriya ba, aka zo har aka tinkare mu da irin wannan shirme.
A ce shirme, comrade?
A haje ba, wato wannan kusan sai ce maka babban shirme muka ɗauke shi a tun da kai la'akari da a ƙasa irin Najeriya inda matsanancin wato wahala ya dabaibaye al'umma, ma'aikata na karɓar mafi ƙanƙantar albashin 30,000, a ciki aka yi ƙarin wutar lantarki na rashin imani, aka ci janye tallafi, aka sa dukkan kayayyakin masarufi da wahalhalu duk suka ƙaru akan al'ummar Najeriya. Wai a cewa gwamnati da zai kamata ta zauna ta yi shawarwari da iddace ta fitar da mutane daga cikin hukuma da wahalhalun da suka sa mutane, amma wai a wannan gwamnati ta ce mai zuwa a wai ta kalli gaban mu tana kawo mana cewa mafi kankantan albashi da za ta kara ma'aikata shine 48,000. Raini ne da kuma wulaƙanta ma'aikata.
Amma baka ganin a iya cewa da babu gara ba daɗi, tunda yanzu naira 30,000 yake, ko ba komai za a samu ƙarin naira 12,000 rigis?
To abin da muke so, Haji Imamu, ba kamata yi su ma duk manyan jami'an gwamnatin su da nasu naira 48,000, har shi kanshi shugaban kasa a da albashinsa naira 48,000, mu gani ko zai iya rayuwa ko kuma zai iya duk na abubuwan a almundahanan da ake yi na more rayuwa, biyan kuɗin makarantu da sauransu da wutar lantarkin da sauransu.
To yanzu kamar ku menene mataki na gaba kenan a wajen ku?
Matakai kan na gaba suna nan zuwa, tunda yanzu in ka lura yanzu suka gabatar da wannan abu ko an yi watsi da shi, mun za mu bar wannan guri yanzu, kuma za a ƙungiyar nan za su je su zauna mu tattauna da jihohin mu 36 da kuma sauran wato jigajigan wannan ƙungiya, tunda mun da neman naira 615,000 muke nema, shine muke ganin shine abin da ya dace wa ƙaramin ma'aikaci a Najeriya na mafi kankanta albashi.
Comrade, ana rawaito cewa kun sa kafa kun fice daga wajen wannan taro, bai zafi haka?
A to dole mu fice, saboda ai wannan mun ɗauke shi kamar kusan wasan kwaikwayo ne da kuma raini a ciki.
Mutumin da yake neman naira 615,000 wa ƙaramin ma'aikaci a Najeriya akan irin wannan hukuma da aka sa 'yan Najeriya, a ce yau an ce za a baka 48,000 a kawai 'yan Najeriya, wannan ai babu tunani a ciki ko babu hankali. Mu ma'aikata, mu wato wakilan al'umma ne, me za mu je mu ga al'umma mu ce musu wannan tayin shi za mu zauna mu tattauna?
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya. To yayin da ake kuka da mafi ƙarancin albashin, hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta karu zuwa kashi 33.69 a cikin watan Afrilun nan, idan aka kwatanta da watan Maris da ya wuce wanda ya kai kashi 33.20. Wannan dai na kunshe ne a cikin rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar, wanda kuma rahoton ya ce lamarin ya fi shafar kayan abinci da na sauran bukatun yau da kullum. To koya masana ke kallon wannan batu? Abdu Halilu ya tattauna da Sha'ibu Idris Mikati, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Hauhawan farashin kayayyaki a kowace ƙasa ba wani abu ne sabo ba. A harka ta tattalin arziki, musamman ƙasar da take amfani da rukunin jari hujja ko kuma ƙasidar jari hujja, a kowane lokaci ɗaya daga cikin ababen da akan samu yana zama matsala shine hauhawan farashi na kayayyaki ko na abinci ko kayan sutura ko wasu abubuwa.
Kamar me ke kawo irin wannan hauhawar farashi bakatatan a ƙasa kamar Najeriya?
Farko, idan aka ce fannin kuɗin canji, darajar kuɗin ƙasan ya yi ƙasa, to yana iya jawo farashin kayayyaki, musamman kayayyakin da ake sayowa daga ƙasashen. Misali, wani bala'i ko ibtila'i ya afka ma ƙasan, ko kuma ababen da ake amfani da su wajen sarrafa kayayyakin da ake sayarwa. Misali, a ce wutar lantarki da ake amfani da ita a matsayin makamashi, a yi kamfanoni ko kamfanoni su yi amfani da shi a matsayin makamashi don sarrafa kayayyaki su sayar. Idan farashin ya ƙaru, zai iya sa a samu hauhawan farashin kayayyaki. Ƙasar mu ta Najeriya a ɗan tsakankanin nan mun samu ababe kamar guda biyu, uku ko huɗu da suka faru. Farko dai, darajar naira ta faɗi ƙasa warwas. Da ana sai da kowace dala ɗaya naira 300 ko 400. Akwai lokacin da dala ɗaya ta kai naira 1,800. Yanzu muna magana akan naira 1,560. Kaga wannan yana iya jawo hauhawan farashin kayayyaki. Na biyu, da kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya ya ƙayyade bai wuce kashi 18% ba, yanzu ana maganan kashi 25%. Na uku, wutar lantarki. Da muna biyan guda na awa ɗaya na lantarki, yanzu an mai da shi kusan naira 210 ko 255. Kaga duk waɗannan ababen za su iya sa wato farashin kayayyaki ya hauhawa. Wani abu da kan sa kuma farashin kayayyaki ya hau shine idan kuɗi aka sake su suka yawa a cikin ƙasa. Lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kan gadon mulki, an wayi gari sun ɗauki bashi daga Babban Bankin Najeriya kusan triliyon 27, sannan kuma an ba bankuna dama su ba da basussuka da yawa. Wannan ya sa kuɗaɗe a cikin ƙasar Najeriya sun yawa.
Kan irin wannan hali da ake ciki, wani matakai ya kamata a ɗauka domin dakatar da faruwar wannan hauhawar farashi?
Na farko dai, a yi maza a ƙara kuɗin ruwa ake karɓa in an ba mutane bashi. Wannan zai hana mutane su je su ci bashin, zai kuma sa a rage samun kuɗaɗe da yawa a cikin ƙasa. Na biyu, ita kanta gwamnatin tarayyan da ta ci basussukan nan ya kamata ta yi huɓɓasa, ta maza ta biya kuɗaɗen nan. Na uku, a yi ƙoƙari a ga cewa darajan kuɗin Najeriya ya ɗan farfaɗo, a ce naira ta samu ta goma shi kenan. Wa'innan abubuwan idan aka ɗauke su a hankali a hankali zai iya sa a samu sauƙin hauhawan farashi. Allah ya taimake mu, ga damuna ta kunno kai yanzu, bisa dukkan alamu za mu samu ruwa mai albarka a wannan shekara. Idan aka ce mun samu ruwan sama, matsalan tsaro ta ɗan sauƙaƙa, an samu an yi noma, kuma mun dogara da ababen da muke amfani da su ko muke samu a nan ƙasar Najeriya, babu shakka hauhawan farashin yana iya yin sauƙi.
Sha'ibu Idris Mikati kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To ga Ba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto kan dambarwar siyasar jihar Rivers a Najeriya kenan. A kowace rana ranar 15 ga watan Mayu, Falasɗinawa a faɗin duniya suna tunawa da ranar Al-Nakba, wadda ke nufin bala'i. Daga watannin ƙarshe na shekarun 1957 zuwa farko-farkon shekarar 1949, kimanin Falasɗinawa 750,000 ne suka zama 'yan gudun hijira bayan tarwatsa su daga yankin da ya zama ƙasar Isra'ila. Da dama daga cikinsu dai an kore su ne da ƙarfi da yaji, yayin da wasu kuma suka gudu domin tsira da ransu. To kan haka ne na tattauna da Muhammad Kaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan lamuran Gabas ta Tsakiya kuma mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Ok, shi ai yawman Nakba kamar da Hausa ana nufin kamar ranar wata musiba ko ranar shiga uku, ranar 15 ga watan 5 na kowace shekara, domin ya dace da rana ta washe garin aka kirkiro ƙasar Isra'ila a shekarar 1948.
Na'am.
Wannan kirkiro ta da aka yi da yadda da cewa ƙasa ce mai cin gashin kanta. To bisa la'akari da abubuwan da suka faru kafin haka na tarwatsa al'ummar Falasɗinawa da daidaita su da kashe su da watsa su a ƙasashen da suke ɓangaren. Ɗan ƙasar Falasɗin wanda ya fara kiranta da wannan sunan shine Constantine Zurai, sai sunan ya bita.
Shin akwai wani abu na musamman ko taro ko biki na musamman da ake yi su ga su Falasɗinawa kenan a wannan rana?
Eh, al'adance ana yin kamar wasu lokutan zanga-zanga, don a wasu lokutan ma a zanga-zangogin sun kai ga kamar a ce fafatawa da sojojin ƙasar Isra'ila da Falasɗinawa a shekaru daban-daban. Wasu inda kuma ba irin waɗannan ake yi ba, akwai tarurruka da ake yi domin ƙara tsima al'ummar Falasɗinawa da kuma tuna musu cewa a halin da suke shiga da suka shiga da kuma tabbatar da buƙatar su ta cewa lalle sai sun koma ƙasarsu kuma sai sun samar da ƙasarsu.
Ganin cewa a wannan karan wannan rana ta zo ana tsaka da wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, shin ya Falasɗinawa suke ji a ranar irin ta yau?
To an yi bayanai gaskiya, saboda ta dace wata rana wacce kusan ta fi kama da ranar farko ɗin, saboda in aka yi la'akari da irin wato matsala da kuma cutarwa da su Falasɗina suke ciki a wannan hali da ake ciki na yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. La'akari da cewa irin mutanen da suka mutu, irin rusau ɗin da aka yi, irin al'ummar da aka daidaita, irin mutanen da suka shiga uku, irin abubuwan da suka faru a wayannan watannin, sai kuma ta dace a irin wannan lokacin da har yanzu ba a gama ba, sai ba wa ranar kamar a ce wani yanayi na musamman wanda zai ƙara farfaɗar da al'ummar da kuma mutanen duniya cewa wata al'umma ce fa a cikin ƙangi. Duniya ta kasa sama mata makoma da kuma kaiwa ga burinta na samun ƙasa mai cin gashin kanta.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan, mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuma mai sharhi kan sha'anin Gabas ta Tsakiya. To idan muka koma Najeriya, tsohon gwamnan babban bankin ƙasar wato Godwin Emefiele ya sake gurfana a gaban wata kotu a Abuja kan wasu sabbin tuhume-tuhume da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato EFCC ta gabatar a kansa. EFCC ɗin yana tuhumar Mr. Emefiele ne da buga naira miliyan wato 684,500 na sabbin takardun kuɗi na naira biliyan wato 18 da kuma miliyan 600, ana da miliyan 96 kai. Ana kuma zargin sa da amincewa da cire kuɗaɗen jama'a ba tare da izini ba har kusan naira biliyan 125, sai dai kuma ya musanta aikata wannan laifi. Ga Amina Sahalu Ɗantata da ci gaban rahoton.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce tsohon shugaban bankin ya ƙi bin umarnin doka da nufin lahanta al'umma a lokacin da yake aiwatar da manufar musanya naira ta gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dama dai kafin wannan sabuwar tuhumar, Emefiele mai shekaru 62 ya gurfana gaban kotu bisa tuhume-tuhume 26 da ake masa na aikata laifukan cin zarafi da zumbar kuɗin da suka kai sama da naira biliyan 1 da EFCC ta shigar, wanda shi kuma ya musanta. A watan Nuwamban 2022, Tsohon gwamnan babban bankin ya aiwatar da sake fasalin takardun kuɗin ƙasar na naira 200, 500 da 1,000. Gwamnan bankin ya ce an aiwatar da hakan ne domin a rage yawan kuɗaɗen da ba a ajiye asusun bankuna ba, da daƙile samar da kuɗaɗen ayyukan ta'addanci da kuma buga kuɗaɗen jabu. An baiwa 'yan Najeriya gajeren lokaci su canja tsofaffin takardun kuɗinsu zuwa sababbi, wanda ya haifar da ƙarancin takardun kuɗi na tsawon watanni, lamarin da ya jefa al'umman ƙasar cikin tashin hankali, ya kuma haifar da zanga-zanga a kan tituna da hare-hare kan bankunan kasuwanci a wasu sassan ƙasar.
Rahoton da Amina Sahalu Dantata ta haɗa mana kenan. To, rikicin siyasar jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ya sake ɗaukar sabon salo bayan da wasu daga cikin kwamishinonin gwamnan jihar, wato Siminalayi Fubara, wanda ke biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, suka ajiye mukamansu. Kwamishinonin da suka sauka daga mukaman nasu dai suna daga cikin waɗanda suka sauka a watan Disambar bara a lokacin da ake tsaka da rikicin siyasa a jihar. To amma daga bisani aka maida su kan mukaman nasu bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani. Khalifa Shehu Dokaji na da ci gaban rahoton.
Kwamishinonin biyar da suka yi fatali da mukaman nasa a jihar ta Rivers sun hada da kwamishinan ilimi na jihar Chinedu Imam, da na gidaje Gift Wolo, da na harkokin sufuri Jacobson Imbina. Sauran sun hada da kwamishinan kula da walwala da gyaran hali Nnemi Aguma, da aka jiyo shi yana mai cewa babu wani aikin ci gaba da ya rage a ma'aikatar da yake jagoranta. Haka zalika ita ma kwamishiniya Austin Ben Chioma ta sauka da kan mukamin da gwamnan na Rivers ya bata na kwamishiniyar muhalli. Ita ma dai an jiyo ta tana mai cewar ta sauka daga mukamin ne saboda rikicin siyasa da ake fama da shi a jihar, kuma ta ce ta ajiye mukamin ne don raɗin kanta. Su ma dai Mr. Imam da Mr. Wolo sun ce hadarin da ke cikin yadda gwamnatin ke tafiya ya sa su ajiye mukamansu, yayin da Mr. Ibinna ya ce rikicin siyasar da ake fama da shi da jihar ne dalilinsa na sauka daga mukamin. Tun da fara dai akwai wasu kwamishinoni uku na shari'a da na ayyuka na musamman da kuma na ma'aikatar ayyuka suka fara fatali da mukaman nasu na kwamishinoni daga gwamnatin Siminalayi Fubara. Hakan dai na zuwa ne jim kaɗan bayan da gwamna Fubara ya sanar da shirin gwamnatinsa na kafa kwamitin bincike da zai binciki tsohon mai gidansa, ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike, ya tafi da gwamnatinsa a jihar. Gwamnan na Rivers ya zargi abokin hamayyarsa na yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa yayin da yake ƙoƙarin ganin rikicin siyasar da ake fama da shi a jihar an daidaita tsakani cikin fahimta. Wannan na zuwa ne kwanaki da 'yan majalisar dokokin jihar ta Rivers da ke biyayya ga ɓangaren gwamnan jihar Siminalayi Fubara suka zaɓi Victor Jumbo a matsayin shugaban majalisar jihar bayan da babbar jam'iyyar adawa a jihar ta APC ta umarci mambobinta da ke majalisar da su gaggauta tsige gwamnan. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, a makwarciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, ministan ma'adinai na ƙasar ne ya kammala rangadin gani da ido da ya kai a wuraren haƙar ma'adinan uranium da kuma zinare wanda ke yankin arewa ta tsakiyar ƙasar. Kanar Usmanu Abarshidi ya yi amfani da wannan dama domin sanin halin da ake ciki a wuraren da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan sha'anin ma'adinai domin magance matsalolin da wannan fanni ke fuskanta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Daga Dasa zuwa Nijar yayi yana zagaye yankin Agadez, ziyarar da ya kammala jiya Talata. Hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar da suka sa neman 'yancin kan ƙasar gaba sun bayyana cewa cin gajiyar albarkatunta na a sahun farko na wannan gwagwarmaya. Kanal Usman Abarshi ya ziyarci wurare daban-daban na samar da zinare da kuma uranium. Bayan kammala ziyarar, ministan ya bayyana abin da idon sai gane masa, yana cewa:
L'insuffisance des déclarations de production qui entraîne un manque à gagner pour l'État.
Ya ce muhimman kurakuran da ya lura da su a wannan ziyara sun hada da rashin sanarwa kan abin da ake samu da ke hana gwamnati shiga cikin hakinta, amfani da wasu wuraren haƙa ba kan ka'ida ba, abin da ke haddasa yawaitar ramukan haƙar, karɓar harajin ma'adanai da wasu ma'aikatan magashin garuruwa ke yi, rashin sa kayan kariya ga masu aikin tonon zinare, abin da aka iya haifar masu da illa ga lafiyarsu. Madam Ya'u Fatima Kwargwam ita ce magatakardar ofishin ministan ma'adanai, ta ce gwamnati har yanzu ba wani abin da take samu kan wannan aiki na tonon zinare da ake yi.
In gwamnati ya zamna ya nazari, ba mu gani riba ta musamman da za a ce gashi nan gwamnati ya ci bisa ga wannan aiki ba. Kuma ɓangare guda kun gani duka wannan aiki Banna da yake yi bisa muhalli. Amma shi aikin da kanshi yana da ƙa'idoji, yana da ƙa'idoji da ya kamata duk wanda ke cikin shi su sani. Kun san kamar wani ci gaba da aka samu, ana kawo injina suna aiki, ana aiki da sinadari.
Ko da yake Musa Abubakar, ɗaya daga cikin masu aikin tonon zinaren, ya ce akwai matsaloli da dama da ya kamata a fara magancewa.
In kuka ɗauka ko wajen ministère des Mines, ba ku da carte gata sai maka nan wani akwai zinariya ko nan babu zinariya. Aiki ne ake cikin duhu har yanzu, tunda har yanzu ko masanan aikin zinariya ba mu da su. Kenan har yanzu Nigerian yanzu ne muka fara aikin zinariya, muna nan muna ƙoƙari mu koya ga sauran sannu sannu, kuma insha Allah rabbul alamin aka ɗauka yanzu biyu ko cikin uku cikin societan mu duka sun samu sun kama hanya kuwa. Matsala ta biyu wajen kuɗin da zaka saka yi aikin zinariya. Yanzu kuka ɗauki duka bankokin da adda Niger, babu bankin da zaka zo ka ce mata gani ina da farmi, ina son in nemi zinariya wadda za ta kama maka. Kenan me ya saura? Dole sai ka samu wani wanda ke da hali, au ya zama to nan cikin, au ya zama to wani ne wanda ya zo bako. Matsala ta uku, in kuka ɗauka kayan aikin zinariya kaɗai, anjan anjan na in kuka ɗauka hanya mai babu society guda wadda za ka samu tana saida maka ko Poclain ko charger. Yau in ka ɗauki yaran waɗanda suka yi karatun min, har yanzu da wuya ka samu wanda za a da je zamna cikin sahara, ga matsalar ruwa, ga matsalar rana, ga matsalar security, ka je ka zamna kuma ta mawara buka ce.
Ziyarar ta kuma ba da damar ganawa da ƙungiyoyin farar hula waɗanda suka kasance cikin tawagar ministan a ran gadin da ya yi. Arlit kama a Agadas, ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a kyautata rayuwar jama'a da kare muhalli ta yadda kowa zai iya cin gajiyar albarkatun ƙasar.
To a gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana, yanzu kuma sai labarin wasanni. To ana can ana buga kwanton wasan Premier League inda ake wasa biyu tsakanin Manchester United da kuma Newcastle, sai kuma Brighton da Chelsea. Kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Muhammad Abdu Mamman Skifa, wanda zai fara da sakamakon wasannin a daidai wannan lokacin. Mamman Skifa.
To Badar, yanzu dai an je hutu, wato inda wasan Manchester United ta ci ƙwallo ɗaya akan Newcastle, sai kuma ita Brighton inda Chelsea ma ta samu zira ƙwallo ɗaya a raga kenan. Bayan mun kammala shirin nan za a koma zagaye na biyu a ƙara minti na 45, sannan a tantance wayanda suka haɗa maki uku ko kuma za su yi canjin karawar.
United na fatan samun gurbin shiga gasar zakarin Turai ta baɗi, Mamman Skifa. Ko tana da dama a wasan nata na yau?
To a kawo yanzu dai kin ga idan a ce har za a iya tashi a yanzu haka, a har yanzu tana mataki na takwas kenan da maki 57, saboda Chelsea da take cin wato Brighton yanzu ta hada maki 60, saboda haka Chelsea ta koma ta shida, Newcastle tana ta bakwai, sai Manchester United. Saboda haka wasa ne da Manchester ya kamata ta ci, sai kuma wasan ƙarshe da za ta buga wato da ita da Brighton shine zai tantance. Kawo yanzu Manchester City ita ma tana sa ran buga wasan ƙarshe da za ta yi a ranar Lahadi kenan da West Ham zai bata damar lashe kofin Premier na huɗu a jere, yayin da ita kuma Arsenal take fatan ran Manchester City ta tuntube, wadda ita kuma za ta kara da Everton karo na uku a wasan ƙarshe da ake haɗa su da Everton kenan. Suna ganin cewa kila wannan karan su samu dama. Kamar yadda nake sanar da ke, Arsenal ta yi kaka 20 rabanta da shi wannan kofin. Amma wannan wasan da ake buga tsakanin United da Newcastle shine karo na uku da suke buga a bana, saboda Newcastle ta ji Old Trafford ta cire Manchester United a League Cup wanda ita ce take da shi a bara. A Premier kuma Newcastle ta samu nasara ɗaya mai ban haushi, yanzu kuma minti 45 an zira mata ƙwallo a raga, Badar.
To yaya wasan da ake yi kuma tsakanin Chelsea da Brighton?
Na'am, shi wannan wasa na Chelsea gaskiya shi ma yana da, saboda Chelsea kin ga ta siya 'yan wasa da dama a bara, Badar, ta zo ta kare a can ƙasa ƙasan teburi, kuma bana a wasannin ba su yi mata kyau ba. Amma tun da aka shigo 2024, daga lokacin ta buɗe wuta, Badar, saboda ka dole jinjina mata. Yanzu kin ga har ta hau kan mataki na shida wanda zai iya bata damar ko dai ta sami Europa ko kuma ta sami Conference League. Kuma wannan shi ma wasa na uku da suke buga inda Chelsea ta musu ta doke su a duka wasa guda biyu. Sun kara a Disamba inda ta ci 3-2 a wato a Premier League, kuma ta ci ɗaya mai ban haushi. Saboda haka wannan wasa Chelsea tana kan turba gaskiya, kuma ta yi ƙoƙari, tana da maki 50 a 59 kenan, ko in ce 60, tunda ta samu maki uku yanzu. Sai Brighton ita tana mataki na 10.
Maman Skifa, wace dama ita Chelsea din take da shi ne a baɗi?
Eh to gaskiya shine zuwa gasar zakaran Turai, kuma in ta haka gaskiya ta yi ƙoƙari, za ta koma kan ganiyar ta kenan, wanda kashe kuɗin da ta yi za ta dan farfado daga kasuwancin ƙwallon kafa.
To.
A gaishe ka, Muhammad Abdu Mamman Skifa. Sai kuma da safe za ka sake dawowa a cikin shirinmu na safe da hantsi da labaran wasanni. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, wallafa labari kan cewa 'yan kwadago sun yi watsi da albashin naira 48,000 ga ma'aikatan Najeriya. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai kuma da safe idan Allah ya kai mu za mu dawo a cikin shirinmu na safe kenan. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.